Abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Ni ne naku Sa'idu Ya'u Adamu, CEO Kahuta Hausa TV. Ɗan uwa, idan yau ne ranar ka ta farko zuwa wannan channel namu, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu, YouTube za su na sanar da kai kai tsaye. Ɗan uwa, a yau ne zan nuna mana wata hanya da ake cikawa domin samun tallafin ₦50,000 ga duk wani ɗan Najeriya. Ba tare da ɓata lokaci ba, yau za ku ga bidiyon namu ya ɗan bambanta da wanda aka saba kawowa. To amma tun da wannan ɗin ma abu ne wanda jama'a suke buƙata, muka ga dai ya kamata a yi bidiyo kowa ya samu ya amfana. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za ku ji na ce ina ajiye link a description, duk da ma dai na san da yawa sun san yadda ake ɗaukan link a description, ga ma dai wanda ba su sani ba, ga hanya. Misali, ƙaddara kana cikin YouTube kana kallon shi bidiyon da za mu yi posting yanzu idan an kammala insha Allahu. Kamar yanzu bari mu yi misali da wannan misali, kana cikin kallon wannan bidiyon. Misali, in aka ce abu yana description, ga nan wani guri an rubuta more, inda aka rubuta ƙasan inda aka rubuta sunan shi wannan bidiyon, in ka taɓa more ɗin nan kamar haka. To kana yin haka za ka ga an rubuta ma ga link ɗin. Kasancewan a shi wannan bidiyon babu link, to don haka ba za ku ga link ɗin a nan gurin ba. Yanzu ni link ɗina na riga da na ajiye shi a cikin notebook ɗina ne, don haka yanzu zan je notebook in ɗauko shi. Misali. Yawwa, ga nan note na riga da na shiga, ga nan link ɗin a sama a nan gurin. Zan yi haka in danne nan gurin na kwafe shi haka. Sai in je cikin Chrome ko cikin wata browser da na ga zan iya amfani da ita, na yi pasting ɗinsa kamar haka. Zan taɓa nan gurin. Misali, nan gurin zan taɓa. Ga new tab a nan gurin haka, sai in shiga searching, sai na pasting ɗin shi link ɗin da in kwafo ɗin, sai in danna. Tom, yanzu daga zaran ya buɗe, daga nan gurin za ku ga wani guri an sa "Apply for grant". Ga nan bayanan su akan irin mutanen da za su dinga bawa, abin da za ka cika, food service, waye waye, ICT. To ba tare dai da ɓata lokaci ba, kar bidiyon ya yi tsayi, za ka taɓa "Apply for grant" ɗin nan. Tom, daga nan abin da za ka yi shine za ka rubuta sunanka. Misali, kasancewar ni na riga da na cika, ga dai wani zan cika masa, shine zan yi misali da nasa. Don haka yanzu bari mu cika information ɗin nasa. Nan za a saka email ɗinsa, duk da ma dai email akwai buƙatar a ce ko naka ne za ka iya cikawa mutum da shi, amma wanda ba a taɓa cikawa da shi ba. Ni yanzu ga wani email nan a nan gurin zan cika masa da shi, sai in saka namban wayansa. Nan za ka zaɓi namiji ne ko mace ne wanda za ka cikawa, sai address ɗinsa za ka rubuta a nan gurin. Za ka zaɓi state ɗin da mutumin yake ciki, daga nan sai local government. Nan za ka shiga ka taɓa yes, sai nan gurin za ka saka BVN ɗinsa. Yanzu a nan ga BVN ɗinsa, zan ɗauke ta haka, na yi kwafi ɗinta, zan koma don yi pasting ɗin BVN ɗinsa. To nan gurin sun buƙaci date of birth. Ga wanda bai san date of birth ɗinsa ba, abin da zai yi shine abin mafi sauƙi. Akwai wannan application ɗin nan na cika loan ɗin nan na kwanaki, wannan na NASIM ɗin nan. Zan ajiye muku abin da za ku rubuta direct wanda za ku same shi. Ga nan nan gun an rubuta NIFT loan kamar haka. Yanzu idan na shige shi nan, sai in taɓa NASIM Microbank ɗin nan. Kwanaki shi ma sun ba da loan a wannan abun. To yanzu mu za mu shiga wannan ne domin mu ga date of birth ɗin da yake kan ita wannan BVN ɗin. Ba wai za mu cika shi ma wannan loan ɗin ba ne, tunda yanzu ga nan wanda ake bayarwa a kai. Sai mun ɗan yi haƙuri a nan gurin saboda yana ɗan yin loading gurin. Mun ɗan jira kaɗan. Yawwa, za ku ga gashi yanzu ya kusa ya buɗe, ya sa mana loading. Za ka taɓa new ɗin nan haka, sai ka taɓa continue, sai ka ɗan yi ƙasa, ga wani gun an rubuta next, ka taɓa next, sai ka saka BVN ɗin a nan gurin. Daga zaran ka sa BVN a gefen nan gurin, Daga ɓarin hannunka na dama, ga nan wannan alama validation ne aka rubuta a gurin. To, ya ƙi yayi zooming ne gun, shi yasa kawai in taɓa shi. Yanzu ya yi validation, sai ka taɓa next. Da ka taɓa next, ga sunan mai BVN ɗin, ga date of birth ɗinsa, 1997 October 6. Sai ka yi minimizing, sai ka koma. Sorry, ashe a nan ɗin zan koma nan gurin haka. Yawwa, sai in dawo nan gurin cikawa da nake, sai in saka date of birth ɗin. Yanzu date of birth ɗin, idan ba mu manta ba, 1997, 1997 ne. Gashi nan muna tafiya. Yawwa, ga 1997 October 6 kamar haka. Yawwa, to don haka yanzu mun sa date of birth ɗinsa, za mu zaɓi bankinsa. Shi Access Bank yake amfani da shi. Ga Access Bank a nan gurin. Sai mu ɗauko account number sa, sai mu saka ta Access Bank. Yawwa, yanzu gashi za mu yi pasting ɗin account number sa na Access Bank a nan gurin. Za mu rubuta sunan da yake kan account ɗinsa na Access Bank. Gashi mun saka a nan gurin. Sai a
mu business
ɗinsa ICT ne, food service ne, ko trader ne, ko kuma transport ne. To, tun da dai shi transport ne, don haka bari mu sa transport a nan gurin. Sai business line ɗinsa, za mu iya sa masa business center cooperator ɗin nan. Idan muka sa masa nan, ga kuma an sa additional investment. Tunda dai shi zai ɗan yi wani jari ne da kuɗinsa, sai mu sa, mu taɓa yes. Daga zarar mun taɓa yes, sai mu zo nan kuma gurin amount, sai mu saka 50,000 ɗin da suka ce za su bayar, kar ya wuce haka. Daga zarar ka riga da ka yi haka, shikenan, ka riga da ka gama komai lafiya lau. Abin da ya rage ma, ka jira su apply. Don haka yanzu mun riga da mun cika. Na haka ma service ɗin yana ɗan nauyi, na har yanzu ba su yi approve ba. Amma da zarar ka riga da ka yi haka, shikenan, lafiya lau, ka gama komai. Ɗan uwa, kar mu manta da yin subscribing da danna like da danna alamar ƙararrawa, mu zaɓi all, sannan mu yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Mun.